Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci mai tarin albarka. Wato akwai wata shawara da zan baku a matsayin ku na 'yan uwana. Kar dai ku manta, sunana Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Idan ka je sayan waya second, lokacin da aka baka wannan waya za ka saye ta a matsayinta na second, to ka tabbatar da ka duba ka gani akwai bashi a kanta ko babu. Kun ga yanzu misali, hanyar da za ka bi ka gane wannan waya, akwai mutanen da suke ciyo bashi akan Easy Life, ma'ana kamar PalmPay kenan. To idan suka ciyo wannan bashin, tsakani ga Allah sai su kwashe wannan kuɗin, sai su tura su a account ɗinsu na asali. Wannan waya sai su wuf, sai su je su sai da ita. Kuma kamfanin PalmPay ɗin nan wallahi sai ya kulle wannan wayar, dole sai ya kulle ta. Kana ciki ka sai wayar, ka fara aiki da ita kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4, kwana 5, kawai sai ka sun kulle ma waya. Kuma ba za ka iya buɗe ta ba, baka ma san yadda ake buɗe ta ba, kai baka ma san ya ake biyan wannan bashin ba, yadda za ka biya bashin ma baka sani ba. To ƙila bashin ya kai 100,000 ko 150 ko 80 ko 50. To ka gani, in kana son wannan waya ko dole sai ka biya wannan bashin. To ya ake biya baka sani ba. To don haka sai a kiyaye. Da farko idan ka zo ka gane wayarka da za ka siya akwai security plugin a kanta ko babu, an ci bashi akan wannan waya ko ba a ci bashi akan wannan waya ba, saboda akwai mutane wanda ba su tsoron Allah. Sai ka zo ka shiga nan cikin settings, ka gan shi kamar haka, ka gan shi ko? Sai ka danna tsakiya akan settings. Bayan da ya buɗe, sai ka zo nan ina inda ake ma waya restore. Kaga yawwa, ina inda ake ma waya restore, kun gan shi, system ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan da ka taɓa shi kamar haka, kaga ai yanzu gashi nan reset phone nan guraren ko nan, kun gan shi nan guraren ko? Kuna kallo reset phone, sai ka dangwale shi sau ɗaya. To kana dangwale shi sau ɗaya, za ka ga sun rufe shi, sun kawo ma wani abu a daidai nan, sun yi ma tick. To wannan a daidai nan za ka sun kawo shi, kaga wayarka ba za ta yi restore ba. Amma kaga yanzu wannan, tunda ita wannan ba ta da bashi a kanta, tawa ce. Kana taɓa nan guraren, kaga ta ban dama in je in mata restore, kun gani? To yanzu ba nan gwan zan taɓa ba. To yanzu dai bari in gwada muku yadda inda za ka shiga a cikin settings domin ka gano cewa wayarka ba za ta yi restore ba. Har in ka ga ba za ta yi restore a haka ba, to wayarka akwai plugin a kanta, kar ka yadda ka saye ta. Wallahi in ka saye ta ka yi asarar ta. To kun ga gurin nan. Yawwa, sai ka zo ka shiga cikin settings kamar haka. Yawwa, sai ka zo ka nemo wani guri inda aka rubuta reset option. Reset option. Kun na kallo ka gurin nan, ka gan shi? To kun ga yanzu ko da ka shiga cikin reset option, kun ga abin da ya ba da. Wallahi wannan waya ba za ta yi restore ba. Kwata kwata ba za ta yi restore ba. Eh, kawai dole ka haƙura da ita, kai asarar wannan waya, kana ji kana gani. Kun ga ma in ka danna za ka yi mata formatting. Kun gani, in ka danna akan wajen reset option ɗin nan, kun gani abin da yake cewa, kun gani? To in ka ga wannan alamar ɗigo-ɗigon nan, to ba zai yi ba, ba zai yi ba. Inda ka ga wannan alamar ɗigo a nan guraren, to gaskiya wayan nan kan ma ka yadda ka saye ta. In ku ba haka ba, in ka saye ta, wallahi ka sai asara. Eh, dan haka sai ka ƙoƙarin kiyayewa kawai. Wannan hanya ita ce da za ka bi ka gane wayarka akwai bashi a kanta ko ba bashi a kanta. Ka dai lura da kyau. Yawwa, dan zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Daga ni naku Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja. PalmPay ɗin ai kun gan shi na, kun gan shi na, kun gan shi? Wallahi wannan abun yana girma mutane sosai. Wata waya za ka ga an sa maka wallet Tecno ko wallet Infinix ko wallet Samsung ko wallet iPhone. To gaskiya mutane ku kiyaye wannan application ɗin ma in ka gan shi a wayarka, to idan baka san ko da ko sabuwar waya ka siya, idan baka san yadda ake fidda shi akan waya ba, to ka samu masana waya su cire maka shi gaskiya. Yawwa, a daina maganin shi kama wata tsautsayi ya sa ka zo ka dangwale shi, ka activating, su baka wannan bashi kuma ka rasa. Kuma bashin bai daɗewa, bai wuce kwana 7, 8. In dai akwai bashi akan wayar, za su fara yi masa abu akan wayarka. To in suka rufe maka waya, da bidiyo da hoto da kamara da kira, babu wani abu da wayar nan za ta amfane ka da shi illa ta kawo sai ka gani kawai shi ne. To haka mutane sai ku kiyaye. Yawwa, daga ni naku Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Na gode, Allah saka da alkhairi. In kuma mutum ya ci bashi akan wannan waya, idan bai san yadda ake cirewa ba, to ya ziyarce ni, insha Allahu rabbi zan iya cire mishi. In kuma na kasa cirewa, to ai dama ilimi yana da yawa, akwai na gaban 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 ka. Yawwa, a cikin Alkur'ani ma akwai inda Allah yake cewa wa fawqa kulli zi ilmin alim. To kun gani, tunda ko har akwai wannan ayar, to in ka zo na kasa cire maka, to dole akwai wanda zai iya cire mashi. Kuma sannan akwai hanyar da ake bi ka ƙi biyan wannan bashin, ai skip ɗin wannan bashin, ka tsallake shi. Idan ka tsallake wannan bashin, to kaga shi kenan, ka huta biyan wannan bashin. To sai dai fa kuma in ka san kai ka ci wannan bashin kuma ka ƙi biya, to ka shirya karɓar hisabi a filin alƙiyama. In kuma wani ne ya ja maka, to sai ka yi haƙuri, ka rungumi ƙaddara, ka biya su buɗe ma.